Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. So Ubangiji Allah ya sa haka, amin. So kamar yadda kuke gani dai, so wannan shine on-chain. So yanzu haka yana buɗewa. So sai kowa ya je ya buɗe nashi, sannan ya je ya connecting wallet ɗinsa ta OKX. So idan ka shigo nan wurin, za ka zo daga nan ƙasa, ga waje nan wajen boost ɗin nan. Bayan ka shigo cikin mining ɗinka, so bayan ka shigo wajen boost, za ka duba inda aka ce maka OKX Quest, sannan aka ce maka verify OKX wallet. Sai ka zo nan wurin, sai ka danna shi, sai ka danna go. So ka tabbata wallet ɗinka tana akan exchange ɗinka tana akan wallet ne shi OKX, sai ka danna confirm. Domin ba exchange na OKX ake nema ba, wallet dApp ɗin shi kan decentralized wallet. So bayan ya kawo ka, zai nuna ma confirm da inda muka taɓa, sai kai ma ka taɓa. So sai ka jira shi. So za ku jira shi da irin lokacin da ya ɗauka, so zai ba ku wannan feji ɗin. So inda zai ba ku dama da za ku yi connecting wallet ɗinku, ga ta nan kamar yadda kuke gani. So sai in taɓa kan connect your wallet. So bayan na taɓa, so wallet ɗin ta riga da ta yi connecting. So ga ta kamar yadda kuke gani, suka ce mun disconnect. So ba buƙatar in yi disconnect, na taɓa zai disconnecting. So shi kenan. So sai za ka iya zuwa, za ka iya fita ka yi minimizing, sai ka koma cikin wannan ɗin naka. So now bayan ta buɗe ma, idan ka shigo cikin mining app ɗinka kamar haka, so ko da ka ganta haka OKX ɗin, so ba ka da matsala, ya riga da ya yi indai har ka yi connecting wallet ɗinka a can. So yanzu bari mu ɗauko contract address. So kamar yadda jiya na ajiye muku contract address, so wannan za ku yi amfani da ita domin ba kan Ethereum, normal Ethereum suke ba, suna akan base network ne na Ethereum. So shi yasa jiya wannan baya hawa. So amma yanzu zan nuna muku yadda za ku yi adding ɗinta. So yanzu misali sai ku yi copy ɗinta. Kar a manta, iya wannan muke da buƙata, iya nan kawai, iya nan. Su kaɗai za ka yi copy, sai ka tafi cikin OKX ɗinka. So bayan kun shigo cikin OKX ɗinku, sai ku zo daga nan ƙasa. So za ku ga on-chain ɗin nan. So wannan shine na farko wanda muka yi adding akan network na ETH, kan network na Ethereum. Wannan kuma wanda muka yi adding akan network na base Ethereum. So wannan ɗin ne dai aka yi listing, wannan shi muke da buƙata. To yanzu ina za mu je muyi adding ɗin contract address idan kai ba ka yi adding ba? So za ka taɓa kan wannan abun ne nan wajen manage crypto. Bayan ka taɓa shi, so zai kawo ma wannan page, sai ka zo nan daga nan sama, ga wuri ne da aka ce ma custom crypto, sai ka taɓa kan shi. So bayan ka taɓa kan shi, so daga nan sama ga wuri nan da aka rubuta ma Ethereum, sai ka taɓa kan shi ma. Sai ka yi searching ɗin base, base kun ganta? Ga ta nan, sai ku taɓa kanta. So bayan kun taɓa kanta, a wannan na biyu sai muyi pasting ɗin contract address. Da muyi pasting ɗin shi, so bayan muyi pasting ɗin shi, sai mu dawo daga nan na biyun nan, sai kawai mu taɓa kan shi, sai ka jira network. So kun ga on-chain ya haɗu, komi da komi, details ɗin blockchain ɗin ya hau. So ga shi nan, kun gan shi? So sai mu danna ina, sai mu danna nan wajen confirm. So bayan mun danna confirm, sai mu danna back, mu je baya. So sai mu zo daga nan ƙasa, za ku ganta, ga ta nan kamar yadda muka yi adding. So kun ganta. So yanzu tana farashin ta yana, yanzu farashin ta yana gashi nan, ina wanda yake trading, amma da ke a DEX ne aka yi listing nashi. Ina jin Uniswap ne ko? Ko so Swap ɗin kamar Uniswap ne. So ga farashin nan a nan wurin 0.183, kamar ina ganin 0.2 something ne. So sannan kar a manta, dole a kana buƙatar ETH gas fee domin in aka tura ma coin ɗinka ka samu damar da za ka iya yin transfer ɗin shi zuwa exchange, ko kuma misali za ka saida shi ne a cikin DEX ɗin, so akwai charges da za su buƙata. So kana da buƙatar ETH gas fee, wato gas fee na Ethereum. So wannan shi ne, kar a manta. Kamar kullum a danna mana alamar subscribe a YouTube channel namu, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu da zarar mun ɗaura su akan lokaci. Assalamu alaikum.